Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Shigar Sauri kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar Friday ya ɗauke su suka tafi gidan. Wani tangame gida ne matuƙar kyau da tsaruwa. Zara kallon gidan kawai take yi. Wai nata ne? A ciki za ta yi rayuwa? Ta kalle shi suka haɗa ido suka sakarwa juna murmushi. Tana matuƙar jin daɗi. Suka gama zagaye ko ina a cikin gidan. Munira tana ta sanya alheri suka koma gida. Aka ci gaba da shirye-shirye. Munira ke gyara Zara ciki da waje suna ta ɗaukin zuwan ranar. India. Suwarit sun fara exam, yana matuƙar ƙayare su gama domin ya koma gida. Ya ɗau alwashin yana komawa zai sanar da Zara soyayyar da yake mata. Zai kuma faɗa wa Khalid domin ya cika masa alƙawarin da ya ɗauka masa a baya na cewa ya yi karatu zai aura masa muradin zuciyarsa. Da dare ne kowane ɗalibi yana rungume da papers a gaban shi yana karatu. Walid na karatun tunanin Zara ya faɗo masa, ya rasa wace irin kyauta zai bata. Ya rufe papers ɗin ya fito waje ya samu Hamid zaune. A zaune yake, ƙwanyar shi ta yi zafi yana karatu. Ya zauna gefen shi ya ɗan yi mintuna zaune sannan ya ce, "Hamid, wace irin gift ya kamata na ba wa Zara?" Hamid ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Allah ya sawwaƙe. Wai ana ta exam, kai kana ta Zara? Wake ta wani love yanzun nan?" Walid ya yi tsaki ya ce, "Da dama ba a karatun, sai exam ta zo, to ai dole kai yayi zafi. Dan Allah ka faɗa min me ya kamata in bata kyauta." Hamid ya ce, "Ai ita ce za ta baka kyauta. Kai naka sai da in tsaraba ne za ka kai mata." Walid ya girgiza kai ya ce, "Ta yi candy this year, sannan wannan kyautar farko ce da zan bata a matsayin masoyinta." Hamid ya yi nazari ya ce, "Zobe ya kamata ka siya mata, ka kama hannunta, ka sanya mata. Bayan ka sanya mata shi, sai ka ce mata, 'Will you marry me?'" Walid ya yi dariya da tsaki ya ce, "Amma ya yi kaɗan, zan haɗa mata da handset." Hamid ya ce, "Eh, hakan ma zai taimaka." Walid ya ce, "To kai me za ka ba wa taka sahibar?" Ya ce, "Zoben alkawari." Suka yi dariya tare, Hamid ya ce, "Tafi don Allah, ina da ɗan sauran karatu da yawa wallahi." Walid ya tashi ya koma ciki ya ci gaba da karatun shi. Ana ta shirye-shiryen biki, amma Khalid bai yi lefe ba. Tsaraddun kaya siya mata na cin biki, amma a cikin wardrobe ɗinta ƙananun kaya ne saboda ya fi santa da shi. Shi kan shi ya fi son sanya ƙananun kaya akan manya. Ya lura ƙananun sun fiye Zaran shi kyau. Gaban mirror ɗinta ma cike yake da kayan makeup da sauransu. Saura kwanaki suwa da su gama exam ɗinsu. Ya kira Munira ya faɗa mata ya kusa gama exam. Tana farin ciki ta ce, "Yaushe za ka dawo?" Ya ce, "Cikin next week insha Allah za mu gama exam ɗin." Munira ta yi murmushi ta ce, "Satin bikin daɗin ka kenan, idan ka zo da wuri za ka samu shagali." Walid na farin ciki ya ce, "Zan dawo mama, na ji daɗi sosai, bari in kira daɗin." Ya kashe wayar ya kira shi. Khalid ya ɗauka ya ce, "Doctor, ya exam?" Cikin shagwaba Walid ya ce, "Daddy, shine baka faɗa min za ka yi aure ba?" Khalid ya yi murmushi ya ce, "I'm very sorry, saboda kar na raba maka tunani shi yasa." Walid ya ce, "Daddy, da ni za a ɗaura auren nan insha Allahu." Khalid ya ce, "Allah ya yadda, ka dage ka yi karatu dai." Suka yi bankwana. Ɗokin zuwa gida ya ƙara shigar Walid, yana jin ina ma za su gama exam ɗin a yau ne. Ranar da suka gama exam suka yi ta murna da ɗaukan pics na tarihi. Kowa na cikin ɗokin tafiya suka fara shirin tafiya gida. Washe gari, da maraice Hamid ya fita da abokin shi. Walid ya gama shiri yana kwance ya ji ana knocking. Ya tashi daga shi sai singlet ya je ya buɗe. Yana buɗewa ya yi tozali da Sanjana cikin ƙananun kaya. Wandon jikinta iya ƙugu ne, rigan ya matse ta, breast ɗinta a tsatsaye. Hankalin shi a tashe, ya yi saurin ɗauke idonsa tare da juyawar shi a ɓace ce. "Me kika zo yi a nan?" Sanjana na jin kamar ta yi hauka, hawaye cikin idon ta zo ta rungume shi ta baya. Tana goga fiskanta da breast ɗinta a bayan shi, tana faɗin, "I love you, Walid. I need you madly. Please, ka yarda da ni." Tana sauke wani irin numfashi ta ƙara shigewa jikinsa. Hankalin Walid ya gama tashi, yana jin matsanancin sha'awa, ya yi ta maza ya hankaɗe ta faɗi ƙasa. Idanunta na fitar da hawaye masu zafi. Ya juya yana kallonta, ran shi a ɓace ce. "I will never, ever love you. And don't you ever think that I will share the same bed with you." Ya matse lips ɗinsa ya ce, "Get out of my room, please." Tana hawaye ta ce, "Please and please, just once." Ya daka mata tsawa, ta tashi ta fita da sauri tana hawaye. Ya yi tsaki ya koma kan gadonsa ya kwanta ya yi rubda ciki. Marar shi na ciwo, kan shi yana ciwo. Ya san ya yi namijin ƙoƙari, rayuwa cikin Turawa akwai hatsari. Domin sai ka yi da gaske ka tsare kanka.
Yana kwance, ƙarar wayar shi ne yasa ya buɗe idonsa, ya miƙa hannu ya kunna, sannan ya ƙara a kunnensa. Khalid na cikin farin cikin dawowar ɗan shi ya ce, "Doctor, yaushe za ku taso ne?" Murmushi ya ce masa, "Very soon, ƙarfe 2." Khalid ya ce, "Okay, sai kun iso. Can't wait to see you, doctor." Walid ya yi dariya ya kashe wayar ya ƙara rungume filo. Yana jin shi somehow. Ƙarfe 10 jirgin su ya tashi. Gidan Munira cike yake da ‘yan uwa da kuma abokan arziki suna ta hidima. Amarya Zara ta sha gyara, ta ƙara kyau sosai, jikinta ya yi fresh. Tun da safe, Khalid ya kai ta wurin salon da henna. Suna isa ta kalle shi ta ce, "Don Allah Daddy, da yaya ya dawo ka dawo ka ɗauke ni ko ba a gama ba." Khalid lumshe idonsa ya ce, "To amarya." Ta turo lips tana dariya ta fita a motar. Khalid ya nufi airport yana ƙagare ya sanya Walid a idanunsa. Yana cikin airport har jirginsu ya sauka. Walid na ganin shi ya zo ya rungume shi suna murna. Khalid ya janye jikinsa yana kallon yadda Walid ɗin ya koma matashi duk da ƙarancin shekarunsa. Suna ta farin ciki suka gaisa. Sannan suka gaisa da Hamid. Suna batun shiga mota aka zo ɗaukar Hamid. Suka yi bankwana ya nufi motar dadinsa. Suna cikin motar Khalid yana driving, Walid yana murmushi. A ƙagare yake su isa gida ya ga gimbiyar zuciyansa. Yana murmushi ya ce, "Daddy, Zara na gida?" Khalid ya yi dariya ya ce, "A'a, na kai ta wurin salon." Walid ya yi murmushi yana turo kyakkyawan gashin kanta, ya san za ta yi kyau. Suna ɗan fira har suka isa. Ya buɗe motar, ya shiga gidan yana murna. Shi kuma Khalid ya nufi ɗauko Zara. Bayan ya yi waya, a kawo masa motar da ya daɗe da siya wa Walid a matsayin gift ɗinsa na gama makaranta. Kuma dama tun kafin ya tafi ya masa alƙawarin hakan. Walid na shiga gida, ya ga gidan cike da mata. Ganin hakan ya saka shi kama kanshi ya shige ɗaki. Munira na ta haɗa masa kayan tarba, aka faɗa mata ya iso, ta nufi ɗakin shi da sauri. Ta shiga tana murna ta same shi tsaye yana rage kayan jikin shi zai shiga wanka kenan. Don ya shirya kafin Zara ta dawo. Ta ce, "Walid, sanda zuwa ɗana." Ya waigo yana kallonta. Yana murmushi sannan ya ce, "Mama, ya kuke?" Ta ce, "Lafiya lau, ya ka dawo, ka dawo lafiya?" Ya matsa wurinta yana murmushi ya ce, "Na dawo lafiya mama." Munira tana kallon shi ya zabge sosai ya ƙara girma ta ce, "Ina can ina hidima ban san ka shigo ba, bari na kawo maka abinci." Da sauri ya ce, "Mama, ba su da mane bikin na ga jama'a haka?" Ta ce, "A'a, Friday ne, shi yasa sauran kwana 2." Walid ya yi murmushi ya ce, "Mama, wai ina Daddy zai ɗauko amaryan ne?" Ta yi dariya ta ce, "Ƙauye." Ya ce, "Ƙauye?" Yana mamaki. Ta ce, "Eh, a nan cikin gidanku amaryan take ai." Fuskarsa a yamutse ya ce, "Ban gane ba." Tana dariya ta ce, "To ai Zara ne, ƙanwarka, ita ce dai amaryar." Wani irin jiri ne ya ɗebe shi lokaci ɗaya. Ya yi saurin rumtsa idonsa ya riƙe kanshi, zuciyar shi na wani irin tukuki kamar za ta fashe. Munira ta yi saurin matsawa gunshi ta riƙe shi ta ce, "Walid, lafiya?" Bai yi ƙoƙarin buɗe idonsa ba, ya dafe kanshi. Muryar shi na rawa ya ce, "Tun a cikin jirgi, kaina yake ciwo." Munira ta ce, "Sannu, ƙila har da yunwa, baka tsaya ka ci abincin kirki ba, ka zauna bari na kawo maka abinci." Ta juya ta fita da sauri. Ƙafafun Walid na rawa, ya matsa jikin gado ya zauna da bas. Yana jin tashin hankali, zuciyar shi na wani irin suya da mugun zafi. Idanun shi jawur cike da hawaye. Bakin shi na rawa ya ce, "Zara, Zara, da Daddy, me yasa za ku yi man haka?" Hawaye masu zafi ne suka fara sulalowa akan fuskar shi. Wani irin juyi duniyar ke masa, yana da ma mafarki ne. Zara da dadinsa? Dadinsa fa, ina, bai taɓa tunanin haka ba. Yana hawa ya ɗaura hannunsa a saitin zuciyarsa, yana murzawa, yana jin kamar ya fasa ya fiddo da zuciyar. Sannan ya fiddo da soyayyar da yake yi wa Zara, Zarar yayan shi, saboda bata amfane shi da komai ba sai tarin nadama, domin shi yana son abin da daɗin shi yake so kenan. Yana hawaye yake tuna maganganun Hamid. Ya daɗe yana ba shi shawara akan ya faɗa mata, amma bai yi ba. Hawaye ne suka ci gaba da zubar masa, yana jin raɗaɗi da dakon soyayyar da ya yi mata na tsawon shekaru, har yana jin ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. Ya fara tuno kulawa da ɗawainiyar da Khalid ya yi da shi tun haihuwa har izuwa yanzu. Ko zaman shi a Turai ya tabbatar da soyayyar dadinsa a gare sa. Baya jin zai iya faɗin abin da zai hana aurensa da Zara. Ya san yana son ta ne, shi yasa zai aure ta. Ba zai iya ɓata farin ciki da jin daɗin shi ba saboda nashi. He is his dad, he can't. Dago idonsa da zai yi sama, idanunsa suka sauka akan hoton da suka yi da daɗin nashi ya dafa kafaɗar shi. Ya kura fiskarsa da kallo yana tunanin abubuwan alherin da ya masa da son da yake nuna masa. Muryar shi na rawa ya ce, "Daddy, why Daddy? Ina matuƙar son ta.
Ita ce rayuwata. Me yasa kai min shigar sauri? Yana cikin hakan, ya ji muryar Munira a bakin ƙofa tana cewa, "Eh, ku bari ya soyi sosai ya yi ja." Da saurin shi ya fara goge fiskar shi, yana daidaita kan shi. Ya yi saurin kwanciya a kan gado ya kulle idonsa, yana hango kyakkyawar fuskar Zararsa da yadda suke kasancewa a tare a wata duniyan ta daban. Duniya ta daban mai tarin jin daɗi. Munira ta buɗe ƙofa ta shiga tana kallon shi, ta ajiye tire ɗin hannunta a gefen gadon ta ce, "Sannu Walid, ka tashi ka ci abinci sai ka sha paracetamol." Ya ɗaga mata kai ba tare da ya buɗe idonsa ba. Tana jin tausayinsa, ta ɗauko paracetamol ɗin ta ajiye a gefen gado ta ce, "Ka tashi fa, ni mutane na jira na, ka tabbatar ka sha maganin." Ya sake ɗaga mata kai, zuciyar shi na masa zafi, ya san idan ya ce zai yi magana, to kuka zai yi. Ta juya ta fita, ta san suna can suna jiranta. Yana jin ta rufe ƙofar, ya fara kuka mai sauti, yana jin raɗaɗi a cikin zuciyarsa. Yana dafi da zuciyarsa yake faɗin, "Ina son ki, ina son ki Zara, ina son ki." Lokaci ɗaya ya yi tsit, tuno matar dadinsa ce fa yanzu. Ya dafe kan shi da ya masa wani irin nauyi saboda damuwa da girma. Wannan abu ya girmi ƙwaƙwalwarsa. Yana kwance yana ta kuka shi kaɗai ba mai jinsa, zuciyarsa na cikin azaba. Khalid na isa bakin salon ɗin ya kira Zara. An gama mata styling na gashin natan kenan ana henna. Wata ce ta ɗauki wayan ta ƙara mata a kunne. Cikin daddaɗan muryar da ta ce, "Daddy na?" Ya yi murmushi ya ce, "Baby, yayanki yana gida." Ta fara mai da numfashi tana murna ta kalli ƙunshi ta turo lips ta ce, "Daddy, yanzu ake min ƙunshi bai bushe ba." Ya ce, "Alright, zan koma gida, idan an gama zan dawo." Ta ce, "To daddyn mu." Ya yi murmushi cikin zuciyar shi ya ce, "Da sannu za ki sauya shi." Ya ƙara murmushi, zuciyar shi na raya masa wasu abubuwa, ya tada mota ya nufi gida. Walid na ta kuka, zuciyar shi na ƙuna. Lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe shi, jikin shi yana rawa, ya janyo bedsheet ya rufa. Yana jin dama hannun agogo ya dawo baya, a ce bai taɓa son Zara ba. Khalid na isowa ya shiga gidan ya nufi ɗakin shi kai tsaye. Yana buɗe ƙofar gaban shi ya faɗi ganin Walid a cikin bedsheet yana rawan sanyi. Ya shiga ciki a razane ya hau kan gadon yana buɗewa. Ya ga Walid, lips ɗinsa na sama da na ƙasa suna shaking. A hankali ya ce, "Inna lillahi. Walid, me yake damunka?" Idanun Walid a lumshe ya buɗe su. Ganin fuskar Khalid ya sa hawaye zaro masa. Yana jin wani kishi da takaici a lokaci ɗaya. Ya maida su ya rufe. Yana jin kamar ana hura masa wuta a dukkanin jikinsa. Idanun Khalid cike da tausayin Walid ya ce, "Ka faɗa min mana, me yake damunka?" Bakin Walid ya kasa faɗin komai, sai zuciyarsa take ta up and down yana wani irin nishi. Khalid ya wani irin razana, jikin shi na rawa ya janyo wayar sai ya kira Munira. Sai da ta yi ringing sannan ta ɗauka. Muryar shi na rawa ya ce, "Mama, Walid." Gabanta na faɗuwa ta ce, "Me ya samu Walid ɗin?" Hawayen tausayi suka zubo masa ya ce, "Mama, ki zo ki gani, Walid bai da lafiya sosai, yana cikin wani hali." Munira ta saki wayar ta sulale ƙasa, hankalinta a tashi ta nufi ɗakin. Duniya ba ta son abin da zai taɓa mata su biyun. Tana shiga zuciyanta ya karye, ganin Khalid rungume da Walid yana ta nishi. Ta kalli abincin ta gan shi yadda ta bar shi. Ta ƙarasa ciki da sauri, idanunta cike da hawaye. Cikin zallan tashin hankali ta kamo Walid ɗin tana cewa, "Khalid, mu kai shi asibiti, bai da lafiya tun ɗazu." Ita da Khalid suka kama sa suka fito da shi. Gaba ɗaya hankalin shi baya jikinsa, suka sanya shi a mota suka nufi asibiti da shi. Suna zuwa aka amshe shi aka shigar da shi. Likitoci suka fara duba shi, Khalid ya kasa tsaye, ya kasa zaune. Ya kasa tsayawa a waje, yana ciki a gaban shi ake duba Walid. Yana ta nishi suka yi masa allurai har da na bacci, sannan suka sanya masa drip. Amma har lokacin jikin shi yana nan zau. Likitan ya balle botunan rigansa, ya kalli Khalid ya ce, "Ka je ka samo ruwa, ka rinka shafawa a jikinsa da towel." Khalid cikin tausayawa ya ce, "Me ke damunsa, dakta?" Likitan ya ce, "Ya samu shock ne, maybe akwai wani abu da ya gani ko aka faɗa mai da ya razana shi. BP ɗin shi is so high, shi ne kuma ya haddasa masa fever." Khalid ya mai da kallon shi ga Walid da ke kwance yana bacci. Yana mamakin menene ya ja mishi shock ɗin. Ya san ya kai shi gida, kuma lafiya ya baro sa. To me ya gani ko ya ji da ya sanya shi shiga wannan hali? Munira ta tashi da sauri, ganin Khalid ɗin ya shiga duniyar tunani. Ta ɗebo ruwa ta dawo ta fara ƙoƙarin zare masa riga. Khalid ya kama mata ya cire rigan, ya amshi roban ya saka rigar, ya matso sannan ya shafa masa a jikinsa. Tunanin da yake bai bar shi ya lura da star ɗin da ke hannun shi ba. Munira ko ta ganta amma hankalinta baya ga kai, ga hidima ga tashin hankali. Suna zaune har awa guda. Munira ta kalle shi ta ce, Khalid, ka zauna da shi. Zan koma gida, idan kuna buƙatar wani abun ka kira ni, zan sa a kawo. Zuwa gobe, ko Hamid ne sai ya zo ya ci gaba da kula da shi. Khalid yana ta mata kallon mamaki. Ran shi babu daɗi ya ce, "Mama, me kike cewa ne? Duk da Walid bai da lafiya, bikin za a yi?" Zuciyanta a raune ta ce, "Ya za a yi, Khalid? An faɗa wa jama'a, har ba sun fara taruwa, sai kuma a ce musu an ɗaga?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Mama, don Allah ɗaga auren nan har sai Walid ya samu lafiya. Mama, ya za a yi biki Walid na kwance?" Muniya ta kalli Walid ɗin, ta mai da kallon ta gare shi ta ce, "Kada ka damu, zai samu lafiya in Allah ya so." Khalid ya yi shiru, zuciyarsa na ciwo, ko kaɗan baya son bikin nan a wannan hali. Ta ce, "Na tafi, ka kula da shi." Ta juya ta fita. Idanun Khalid jawur, ya janyo hannun Walid ya riƙe yana cewa, "Me yake damunka? Me yake damunka ɗan nan? Ka faɗa min, ba na son ganinka a haka." Yana cikin haka wayar shi ta fara ringing. Ya kasa ɗauka duk da ya ji ringing ɗin. Kiran Zanare ta yi ta ringing har ta ɗauke, ta ƙara kira har kusan sau uku, ya janyo ta da aljihunsa sannan ya ɗauka. Da shagwaba Zara ta ce, "Daddy, tun ɗazu nake kiranka, ka ki ɗauka, an gama tun ɗazu." Ya yamutse fiska, murya a sanye ya ce, "Okay, zan kira direba ya ɗauko ki." Ta ce, "Direba? Don Allah Daddy ka zo." Ya kalli Walid ya ce, "Ina asibiti." Gaban ta yi mugun faɗuwa ta ce, "Asibiti?" Ya ce, "Eh, Walid ne bai da lafiya." Hawaye suka cika mata idanu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi, Daddy?" Ya ce, "Bai da lafiya Zara. Zan kira direban." Ya kashe wayar yana ƙara kallon Walid ɗin da ke kwance. Idanun shi ya sauka a wurin star ɗin, wato wannan tauraruwan da ya zana a hannun nashi. Ya kalle ta, yana ganin shirmen su ne, ya ɗauke idonsa. Ya yi dialing namban direban ya faɗa mai inda Zara take, sannan sai ya kashe. Tun da ya faɗa wa Zara ta shiga damuwa, domin tana son Walid duk da rashin sakewar fuskarsa, amma ai yana kula da ita, kuma tana son duk abin da Khalid ke so. Dole ta damu, dole ta damu da Walid domin ta san ya fi son shi fiye da yadda yake son kansa. Direba na zuwa ya ɗauke ta zuwa gida. Tana shiga da saurinta ta je ta samu wurin Munira. Ta zauna a gefenta, idanunta jawur ta ce, "Mama, a wace asibitin aka kai yaya?" Munira na sukuku ta ce, "Kairat." Ta juya da sauri ta koma wurin motan, direba ya ɗauke ta har zuwa asibitin. Ta shiga ɗakin tana kallon gadon ta ƙarasa ta yi tsaye. Ta kurawa Walid ido tana kallon sa a kwance kamar mai lafiya, amma ga drip na shiga jikinsa. Ta juya ta kalli Khalid ya yi sukuku. Hankalinsa yana kan gadon, tana jin tausayin shi. Ta je ta zauna a kusa da shi, ta ɗaura kanta akan kafaɗun shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Sorry Daddy, zai samu lafiya." Ya kalli kanta, gashin nan zube har baya, ya sha gyara, ga kunshinta ya yi matuƙar kyau. Da ka ganta, ka ga amarya. Ya ɗaura hannunsa a kanta ya ce, "Na sani, ki yi haƙuri, kar ki yi kuka." Ta ɗago ta ce, "Daddy, me ya same shi?" Ya matse lips ɗinsa ya ce, "I don't really know, but lafiya na ɗauko shi daga airport." Zara ta mai da kanta ta kwantar a jikin shi ta ce, "Zai samu lafiya, Daddy." Ya yi shiru yana tunanin maganan doctor. Ya ƙagara ya farka domin ya ji me yake damunsa, me ya same shi. Suna zaune suna ta kallon shi har azahar. Suka yi sallah a nan sannan Munira ta aiko musu da abinci. Ko kallon shi ba su yi ba. Shi ko Hamid bayan ya koma gida yana cikin farin cikin dawowa aka shirya mai liyafa. Ya zauna ya cika cikinsa sannan ya kwanta ya yi bacci. Sai la'asar ya tashi ya yi sallah ya dawo ya shiga wanka domin zuwa wurin sahibar shi Husna. Bayan ya gama shirya ya ɗauki gift ɗinta na zobe ya sanya a aljihunsa ya fito ya shiga mota. Ya nufi gidan su Walid domin ya masa rakiya. Karfe 5 da mintoci ya isa, ya ɗaga waya ya kira shi. Ta yi ta ringing ba ɗauka ba, ya yi ta kira babu response. Ya yi tsaki ya mai da wayar aljihunsa ya rufe motar shi. Sannan sai ya rufe motan ya nufi gate ɗin kai tsaye. Cikin haraban gidan yara na ta wasa ya kalle su ya nufi ɗakin. A main parlour ɗinsu ya fara tsayuwa, ya yi knocking. Ba jimawa wata bafulatana ta zo ta buɗe. Kallo ɗaya mata ya gane matan ƙauye ne. Ya ce mata, "Mama na nan?" Ta ce, "Eh, shigo." Ya shiga ya zauna yana ganin yadda ake ta hidima gaban shi sai ya faɗi. Ganin Fulani Birjik yana tunani barkatai. Munira ta shigo cikin falon jikinta a sanyaye tana ɗan murmushi ta ce, "Hamid ne? Sannun ku da dawowa." Yana murmushi ya ce, "Yauwa mama, ya muka same ku?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Ina ta kiran Walid shiru bai ɗauka ba. Shi na ce bari in shigo har mu gaisa." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Ai ko Walid yana asibiti bai da lafiya. Tun da ya dawo da ciwon kai da zazzaɓi bai san inda kanshi yake ba, muka kai shi asibiti." Hankalin Hamid a tashe ya ce, "Wace asibitin, mama?" Ta faɗa mai, ya yi wuf, Ya miƙe hankalin shi a tashe. Ko ban kwana bai mata ba ya fita da saurinsa. Ya shiga mota ya nufi asibitin yana tunanin wato bikin Zara ake in ya fahimta. Zuciyar shi na ciwo ya ce, to dawa. Ya girgiza kansa ya fitar da iska a ganin shi Zara ba ta dace da kowa ba sai aminin shi. Domin shi ne masoyinta na gaskiya, wanda ya yi dakon soyayyarta na tsawon shekaru. Mintoci kaɗan da isansa asibitin ya fita, ya nufi ciki yana tambaya aka nuna mai ɗakin. Ya tura ya shiga. Da shigarsa, abin da ya gani ya sa kanshi fara ciwo. Gaban shi ya ƙara tsananta bugawa. Zara a kwance a jikin Khalid. Da ƙyar ƙaƙaro sallama ya shiga. Yana shiga ciki, ya tsaya yana kallon Walid ɗin, yana jin matsanancin tausayinsa. Ya kalli Khalid ya ce, "Dadi ya mai jiki?" Domin bai da buƙatar tambayar me ya same shi. Khalid ya ce, "Da sauƙi." Ya ce Allah ya bashi lafiya. Ya ja kujera ya zauna yana kallon Walid. Kanshi ya ɗaure, ya rasa taya hakan ya faru. Gaba ɗaya ya mance ma akwai inda yake shirin zuwa saboda tashin hankali. Suna zaune har bayan Isha, sannan Munir ta shigo cikin ɗakin da Ladingo da wata mata suna ɗauke da abinci. Munir ta zauna a bakin gadon tana kallon fuskan Walid da tausayi. Ta kalli Khalid, idanun shi duk sun faɗa saboda tashin hankali. Ta ce, "Khalid, ka daure ka ci abinci ko da kaɗan ne." Ya ce, "To." Ta kalli Zara ta ce, "Ki tashi mu tafi gida ki huta." Zara ta girgiza kai ta ce, "A nan zan kwana." Munir ta ce, "A ina? Kin ga wurin kwana a nan ne? Ke tashi mu tafi." Zara ta turo baki kamar za ta yi kuka, ta kalli Khalid. Ya ɗaga mata kai ya ce, "Gobe sai ki dawo." Ba musu ta miƙe tana kallon Khalid ɗin, idanunta cike da hawaye suka juya suka fita. Hamid na zaune yana kallon ikon Allah, yana jin haushi da kishin Zara. Sai liƙe ma Khalid take, Walid ya kamata ta yi wa hakan ba Khalid ba. Bayan sun fita, Khalid ya kalli Hamid ya ce, "Kai ma ka tashi ka tafi, dare na yi." Ya miƙe tsaye yana kallon Walid. So kawai yake ya farfaɗo su yi magana. Ba yanda zai yi, haka ya juya ya fita. Khalid ya ƙara matsawa jikin gadon, ya taɓa kanshi ya ji da zafi har yanzu, ya taɓa wuyan shi ya ji da sauƙi. Yana ɗauke hannu, Walid ya buɗe idonsa da ke jawur yana kallon shi. Khalid ya riƙe shi yana jin tausayin shi ya ce, "Sannu son, Allah ya baka lafiya, sannu." Walid ya kalli fiskan Khalid ya juyar da kai gefe yana hawaye. Muryar Khalid a raunane ya ce, "Me yake damun ka Walid? Don Allah ka faɗa min abin da ya ɗaga maka hankali har ya sa ka shiga wannan halin." Zuciyar shi kamar za ta fito. Ya daure ya juyo da fiskansa yana kallon sa ya ce, "Dadi, yarinyar da nake so aka." To masu sauraro, a nan zan dakata. Domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu, mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.